To fa, a nan kuma ƙasar Amurka ta tsorata da makamin da Rasha take da shi, wanda makami ne wanda ko da Rasha ta kasance babu ita a doron duniya, ma'ana an yi ba ta kashi da Rasha, an kai Rasha ƙasa, Rasha ta ce bata yadda ta mutu ba. Ma'ana ta samar da wani makami wanda ta yi mai lakabi da Dead Hand, wanda ko da a ce an kashe shugaban ƙasar Rasha kuma Rashan tana cikin ɗimuwa, wannan makami zai tura signal zuwa ofishin tsaro. Muddin ba a dakatar da shi ko kuma an ba shi umarni ba, shi da kansa zai ba wa kansa umarni ya hari wasu manya-manyan ƙasashe. To kamar da yadda kuka sani, ƙasar Amurka tana da matsala wajen kariya ta sama, air defense system. Don haka shi yasa suka samar da wani tsari na Golden Dome, wanda za a yi aikin samar da mafi ƙarfin sararin samaniya mai tsaro a ƙasar Amurka, wanda akalla ana kiyasin za a kashe kuɗi kimanin rabin tattalin arzikin ƙasar Saudi Arabia, wanda kuma ƙasar Amurkan za ta yi a ƙarƙashin jagorantin Donald Trump. Menene ra'ayinku dangane da wannan?
Alright, anan kuma na Yamanawa sama da guda 10,000 ne suka fito zanga-zanga saboda goyon bayan Falastinawa da suke yi ga irin kisan gillan da haramtacce ƙasar Isra'ila ta daɗe tana ma Falastinawa. Kun ga musulmai na ainihi, wato Yamanawa mutanen Allah sun nuna ma duniya akan cewa wato musulmi dan uwan musulmi ne, da ita da Jamhuriyar Musulunci na Iran sun tsaya ma wato mutanen da suka tsaya ma wato musulunci kenan, mutanen wato da suka tsaya ma mutanen Falastin tsayin daka kenan, wato domin ganin sun kwato 'yancin su ga haramtacce ƙasar Isra'ila ga irin kisan gillan da take ma mutanen Falastin. Kun ga musulmai na ainihi kenan, ba irin sauran wato musulman da suke sauran ƙasashen da suke propaganda akan cewa wato su musulmai bane, wanda suke sa rigan musulunci suna yin abubuwan da suka ga dama, especially wato shugabannin ƙasashen Laraba wannan, wato su sun nuna halin ko in kula da wato mutanen Falastin. Amma Jamhuriyar Musulunci na Iran da ƙungiyar mayaƙan Houthis da suke Yemen, ko kuma in ce mutanen Yemen gaba ɗaya, sun tsaya tsayin daka wato domin su ga sun kwato mu wato mutanen Falastin yancin su. Saboda haka mu ci gaba da sa wato mutanen Yemen a cikin addu'a, Allah ya ci gaba da ɗaukaka su, Allah ya ɗaura su akan haramtacce ƙasar Isra'ila da haramtacce ƙasar Amurka da sauran munafukan ƙasashen yamma. Saboda haka mu ci gaba da sa su a cikin addu'a, Allah sa mu dace.
To alhamdulillah jama'a, wai kun san abin da yake faruwa yanzu a ƙasar Dubai? Babban matatan manta wanda yake ƙasar Dubai, wanda take tara wa Yahudawa da American kuɗi, take ɗauka take basu, wanda bata taimaka shi, bata basu bayar a hanyar Allah ba, basu bayar a hanyar daga addinin Allah ba, basu bayar akan rikicin da yake faruwa na yanda za a tsayar da faɗan da yake faruwa a Gaza ba, suka bayar domin a sayi makami a ƙara kashe al'ummar musulmai. To yau wannan injimin da yake bada wannan kuɗin fa ya kama da wuta. Yanzu haka yana nan yana ci. Dan a yanzu haka labarin da yake zuwa mana, manya-manyan ƙasashe ƙawayensu irin su American da kuma ƙasar mamaya suna nan suna bada sun tattaro jiragen kashe wutansu gabaki ɗaya, suna nan suna ta amfani da shi a wannan da fog din na NATO na mai na ƙasar Dubai, amma abin ƙara ci gaba yake ta yi kawai. Shi yasa a koda yaushe zamu dinga ce muku a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. To addu'a fa tana nan yanzu ta diran ma ka ƙasar Dubai. Yanzu haka matatar man su ce take ta bala'in ci, kuma ci na fitar hankali, babu yanda za a kashe ta. Dukkan su suna nan suna ta ƙoƙarin su ga yanda za su yi su kashe abin, ya gagara. Kun ga Allah yana yaƙin sa ne ta inda ya ga dama. Shi yasa a koda yaushe idan kana tunanin cewa ka fi ƙarfin dan adam, idan yace ya barka da Allah ko kuma yayi maka addu'a, to wannan addu'ar za ta je ta billa maka inda baka zata. To a yanzu dai haka matatar man ƙasar Dubai yana nan yana ta ci da wuta ba kakkautawa, ya kama ga baki ɗayansa, yana nan yana ta bambamawa da wuta. To wannan kaɗan daga cikin irin mummunan sharrin da kuma mummunan munafurcin da suke kullawa akan addinin Allah, addinin musulunci. Sauran ƙasashen ma su ma Ubangiji Allah ya sa Allah ya yaki da kansa da sauransa. A ci gaba da aiki, a ci gaba da addu'a. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai shi ma abu ta kansu.